Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So duk da ba kwana 2 mun dan samu korafe-korafe, mutane sun ce malam ya yi shiru. Don Allah sai kuna mana uzuri saboda yanayin jiki da jini, dole abubuwan sai a hankali, sai mun samu lokaci. Wanda a yau duk da za ku dinga jin bakin kara, mun fito shago ne inda mun buga magunguna muna ba da su sari, ga sunan kamar yadda kuke gani. Duk da mun daɗe muna muku tallan product ɗin kamfanin Mai Godiya, kamar yadda kuke ganin su, ga sunan a nan baya ko ina da ina. So ƙarƙashin haka muna so mu ba da fa'ida ga masu fama da matsala na saurin inzali wajen biyan bukatu, musamman na canjin yanayi wanda ake samu a lokacin sanyi ko lokaci irin wannan lokaci na damuna. Saboda yawan ruwa, jiki yana yin sanyi, jijiyoyi suna sassandarewa ko suna rirriƙewa. So wannan yasa muka ce za mu ba da wata fa'ida a nan, amfanin shayi a wannan lokacin, ko da kwa ruwan Lipton ne da lemun tsami, muddin ba ka da chronic ulcer ko ulcer, insha Allahu Rabbi, in dai za ka yi amfani da lemon tsami a wannan yanayi da ake ciki, musamman kuma a cikin shayi mai zafi, ka samu shayinka mai zafi kamar irin su kanumfari da kimba da citta, za a haɗa shi da Lipton normal, a dafa su sosai su dahu. Idan an dafa su, sannan a samu lemon tsami kamar guda ɗaya, bayan ya dahu ya zama concentrate dahuwa, shi wannan citta da kanumfari ɗin da kimba in ta samu, an sa Lipton a ciki, an dafa shi sosai, ya dahu, ya yi kauri a dahuwansa, sannan sai a matsa wannan lemon tsamin sosai daga ƙarshe, sannan a sa zuma ko shuga ɗan kaɗan, sannan a sha shi da ɗumi sosai ana sirban shi. To insha Allahu Rabbi zai kame mutum daga saurin inzali kuma mutum ya samu lafiya. Wannan fa'ida ce ta shayi muka bada. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.